Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Ina ga mutane ya kamata su yi taka tsantsan da siffanta ko yin amfani da wasu kalmomi a sadda suke son isar da wani saƙo, ko kuma a ce mutum baya son addini ko wani abu makamancin wannan. Akwai wasu kalmomi da wani ɗan wasan Hausa ya amfani da shi wanda nake ganin ya kamata mu ɗan ja hankali da kuma nasiha zuwa gare shi da sauran mutane baki ɗaya a irin wannan babi wajen taka tsantsan wajen sakin baki akan abubuwan da ba wai Allah ya halicce mu don shi ba ne, ko kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akai, ko kuma annabi ya mana wasici a kansa ba. A wannan kalmar sam ba su yi daɗi ba, kuma sun jawo cece-kuce gaya, wanda na ga abu mutane na ta maganganu marasa daɗi saboda kalmar zan iya cewa ta yi tsauri da siffanta wai wanda baya kallon ko kuma wanda baya supporting ɗin fim ɗin Izzar So da baya son addini kamar yadda ya faɗa da bakinsa.
Ni ko kaza kaza. Duk mutumin da ya ce yaushe za a gama Izzar So, kowaye, na kalubalance shi, baya kishin addinin musulunci, kowaye. Yes, saboda wallahi tallahi billahi, na rantse da Allah, mutanen da suka musulunta dalilin Izzar So ba su da adadi.
Wato
Malam, wallahi ƙarya yake ma. Na rantse da Allah malam, ƙarya yake yi. Izzar Son banza, Izzar Son wofi, uwar mai Izzar So din da ba mun fara kallo ba. Kai, barin gaya maka wani abu. Shi Allah Subhanahu wata'ala, idan da fim wani abu ne na ɓangaren addinin musulunci, da Alkur'ani Allah ya ware fim ya bata sura guda na cewa idan kuka yi fim wani abu ne da zai taimaki musulunci. Shi Allah da ya ce fim, kai malam, duk abin da bai zo Allah bai ce mi ba, mu mun in fim ba haramun ba ne, Allah ya tsine mun albarka. Babu wani Izzar So, ka je ka kalli Izzar So din malam, billahi lazi wasu ayoyin agoce yake kawo su, in daidai yake yi Allah ya tsine mu. Ni na ci gyaran shi a ayoyi da yawa da na ga mistake da hadisai. Wata hadisin ma in ya ja ba daidai yake fassara ta ba. Ka ji wannan ya zo wani wai ba a kishin addini. Kai, fim kishin addini ne? Kai, ku ba yan wasan Hausa sunan ku. A addinin musulunci iya wasannin da muka sani Allah bai sa fim a ciki ba. Wasan miji da mata, wasan doki, wasan kwari, duk mun sani, mu ba jahilai ba ne. Idan da fim wani abu ne wanda Allah ya ware na musamman, da ya sako shi cikin wasanni. Ku yan wasan Hausa ne, in za ka ci abinci kawai ka ci abinci malam. Kar ka ƙara cewa wani wai duk wanda ya ce za ga Izzar So bai kishin addini. Ina maganin kishin addini a fim? Yarinyar da kake zuwa ake wai Umar Hashim kana kwambo, me alaka ka da ita? Muharramar ka ce? A addinin musulunci haramun ne ku shiga ɗaki da ita wai kuna fim. In da ka yi fim ko ka yi fim ɗinka, kakka wani raina mutane wayo. Ba abin da ya kawo fim wani addini, ba wani uba in akwai wanda ka musuluntar dan babban bura uba nake. Wallahi baka taɓa musuluntar da wani ba. Wani wai an musulun uban wa zai me wani abin musulunci a zai musulunta a fim ɗinka? Ka zo kana ta wani kwambo da wani izza izza fa ka ce fa. To wannan izzan ma ai haramun ce addini, irin izzar ka. Izza irin taka dai haramun ce. Kana wani kwambo ana wani kana jan ayoyi a goggoce. Kai da malamai za su tasa fim ɗinka a gaban ba an hana ka ba. In da ka ci abinci kawai ka yi fim ɗinka, ka yi fim ɗinka. Kar ka ƙara zuwa kana gaya mutane wani duk wanda ya ce bai kishin addini. Ku kishin addinin kuke? A addinin musulunci akwai fim ne? Fim haramun ne, kiɗa haramun ne. In da mu ci abinci mu ci abinci, duk mu yan iska ne, layin mu ɗaya. Yawwa, ka gashi na yi. Kai kana ganin kai na ka san ni ba mutumin kirki ba ne. Ƙaryar banza ƙarya.
Sifanta mutumin da baya supporting ɗin Izzar So da cewa baya son ci gaban addini kuskure ne gaskiya. Kowa yana san ya san yana ɗaya daga cikin mutanen da suke faɗa da matsalan shirye-shiryen masu wasan Hausa, wanda sun ba da gudunmawa gaya wajen lalacewan tarbiyyar wannan al'umma da al'adan wannan ƙasa namu ta Arewa, wanda mun san yankin Arewa yanki ne da ake da kunya, da ake da wato ainihin addini da sani ya kamata. Amma dalilin zuwan wasannin Hausa ya sa duk wannan kunyan da kuma sani ya kamata duk ya watse daga cikinmu. Shaye-shaye ya yaɗu, zinace-zinace da rashin kunya da rashin girmama na gaba da mu duk ya yaɗu ne ta dalilin irin wayannan abubuwan, ko mu ce sun ba da kaso mai yawa cikin abubuwan da yake wakana. A irin wayannan sakin baki da kuma abubuwa da wasu suke da sunan ko wasan Hausa, ba yau aka fara ba. Ko wani ana ce mashi Momo ko Akwai kalmar da ya faɗa cewa wai ya kamata a riƙa fitar da zakka ana yin fim da su, kuɗaɗen zakka da ake bayarwa na addini. Wannan tamkar izgilanci yau addini, kuma bai san wannan abin ya girmama ba wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Cewa ai ya kamata a riƙa amfani da kuɗin zakka ana shirya fina-finai saboda wai irin amfanu da yake kawo mutane da ci gaba. Wannan gaskiya ko gaya cin fuska ne ga addini da kuma malaman addini da kuma rena mutane da rashin sanin kuma ya kamata. Ka ce wa kuɗin da ake ba da zakka, wanda Allah da ya tashi magana game da zakkan nan sai dai kasa wa'inda ya kamata a ba mu, wace wato ainihin inna masadaqatu lil fuqara'i. Allah ya ce lalle sadaka na zakka, Allah ya ce ana bayar da ita ne ga talakawa. Amma a zo a samu wani ya zo ya kalma ya ce wai a riƙa amfani da kuɗin zakkan nan ana shirya fina-finai, ko shakka babu wannan kalma ta yi muni. Da irin wannan babin ne muke ganin cewa duk wanda zai tsaya a wani hurumi, wani mataki, ya tsaya iya matakinsa, ya daina shiga sabga ta addini. A ne ko da yaushe muna faɗa cewa in 'yan wasan Hausa za su yi amfani da wasan Hausansu wajen yaɗa addini da kuma amfani da wato shirye-shiryensu, su tantance masu yi, su samu mutanen kirki na gaskiya, su zo su shiga harkar, kuma a zo a riƙa ɗaukan tarihan sahabbai da tabi'ai, wanda duk abin da suke so shirya fina-finai a kai wanda zai ba da ma'ana ya gyara tarbiyyarmu da addininmu, za su yi amfani da wannan na addinin su yi, amma ba za su yi ba. To sai yanzu wani Izzar So da aka zo da shi, wanda za ga galibin wa'inda aka ɗauko su suke wannan acting ɗin ba mutanen kirki ba ne. A bayan fage ko a shafukansu za ga irin baɗala da wato ainihin iskanci da suke yaɗawa wajen taimakawa wajen rusa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko shakka babu ka sifanta wa wanda baya supporting ɗin Izzar So fim da kuke yi, wanda ni ban ma taɓa kallo ba, bare in san, sai dai wasu yanki yanki da nake ganin ana sakawa a media ban da lokacin dama ni kallo. Shine za mu iya cewa to sifanta wanda wai baya kallonsa da cewa baya son addini ko baya son ci gaban addini kuskure ne. Domin kuwa addini bai ginu akan wasan kwaikwayo ba, ko Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa wa ma khalaqa as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce zalika dhannu alladhina kafaru fa wailul lil ladhina kafaru minan nar. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai dan wasa ba. Allah ya ce wannan shine zaton kafirai. Banin azaba ta tabbata daga kafirai na wuta. Haka Allah ta'ala yake cewa ma hazil hayatud dunya illa lahawun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamuna. Allah ya ce lalle wato duniyar da kuke ganin ta wasan kwaikwayo ne, wargi ne da wasa, wato ba reality ba ne. Duk abin da ke wakana a duniya tamkar mafarki ne in ka haɗa ta da lahira. To saboda haka a wannan mataki kuma wani ya zo ya ce a'a, gudunmawa ne yake ba ma addini. Mun ce za ka iya ba ma addinin ka gudunmawa in ka kyautata niyya, ka yaɗa wani abin da zai zama ci gaba ne ko son annabi ko kuma abin da zai ɗaga tutar musulunci. Wannan ko shakka babu abu ne mai kyau. Ba za mu kushe su gaba ɗaya ba, inda suka alkhairi za mu yi ba, amma ko shakka babu abin da suke yaɗa na sharri ya fi alkhairin yawa. Shi yasa ake sukan wato harkokin fina-finai a yau. Kuma har gobe ba za mu daina musu nasiha da jan hankali kan abubuwan da suke yi ba, wanda ya sa'a ma al'adarmu kuma ya sa'a wa addininmu, wanda kuma yake fito na fito da doka da shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka jan hankali zuwa ga masu fina-finan Hausa, masu magana na cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musii asa'ata. Lamuranmu ba za su daidaita ba har sai mun faɗawa duk wanda ya yi mai kyau a nuna masa ya yi kyautata, wanda ya mummuna ya saba a nuna masa cewa bai kyauta ba ya gyara. To wannan shine zai sa lamuranmu su dawo daidai su daidaita. Duk wanda za a ɗauko sa ya zama zai yi wani role, ya zamanto cewa abu ne wanda za ku duba cewa yaranmu suna kallo, ƙannenmu suna kallo. Duk abin da za ku yaɗa in fasadi ne, to har duniya ta tashi kuna da zunubin abin da ake kallo a kai. In alkhairi ne, har duniya ta tashi kuna da ladan alkhairan da wato ainihin ake kallo. Saboda haka a wannan mataki nake ganin cewa ya kamata mu haɗu baki ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu kuma kiyaye dokokinsa, mu duba abin da zai je kai ya komo na taɓa alfarman addini ko kuma taɓa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani abu makamancin wannan. To shine zai sa Mu samu salama da kwanciyar hankali. Wannan shine saƙon nawa da kuma ɗan tsokaci da zan yi game da wannan abin da ake ta yaɗawa. Allah ta'ala.